Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Fansa kashi na uku.
Barkanmu da jimirin sauraron littafin Fansa da ke zuwar muku a tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Zama ya yi kan kujera. Alhaji, a gaskiya lamarin ga ya ɗaure min kai, ba ma ni ba, mutane da yawa. A ce duk irin matakan tsaron da ke cikin gidan nan a rasa wanda ya ga wanda ya yi kisa.
Ku biyo mu a sannu a sannu, za mu ɗora ne kamar haka.
A gaskiya abin da haɗin baki. Mun yi iya bincikenmu mun kasa gano waye wannan aika-aika. Sai dai kawai wata fefa da muka tsinta jikin wukar da aka yi kisan da ita. Kaga abin da aka rubuta. Jiki na rawa ya karɓa ya fara dubawa kamar haka. So mun taɓi kenan, wannan shine kaɗan daga cikin aikina. Barazana ta farko by MK. Shiru ya fara tunani ina ya taɓa jin sunan MK. Sai da ya yi dogon tunani sannan ya tuno leta ɗin da Binta ta kawo masa wata ɗaya da ya wuce. Police ɗin ne ya katse mai tunanin da yake. Alhaji, muna so kaɗan mana bayani akan MK ɗin nan, duk yadda aka yi shi ya aikata, ko ka san shi? Gyaran murya Alhaji ya sannan ya ƙara da cewa a gaskiya ban san ko shi waye ba, kuma ban san me yake nufi da ni ba. To babbar magana. To a gaskiya Alhaji, za a samu babban problems because wannan abun zai iya sa jama'a su ƙi zaɓar ka. Kuma ni a ganina a cikin gidanka makashin yake, because wanda ya san sirrinka shine kawai zai iya haka. To ni waye zai aikata min haka? Babu wanda ya san sirrina sai PA ɗina. Sai kuma bana tunanin zai ci amana ta, dan yana da amana kuma mun daɗe da shi, sai dai ko a cikin sojojin da ke min tsaro. Ok Alhaji, ni zan yi handling case ɗin. Zan faɗaɗa bincike, insha Allah zan gano waye wannan. Ni zan tafi. By the way, my name is Abdul. Zan kira ka idan na koma office, sai ka yi saving. Ya ba shi hannu suka gaisa ya tafi. Wato Alhaji, ni ma abin ya ban mamaki a ce wai duk irin tsaron da ake a gidan nan a ce an shigo an yi kisa, cewar Hajiya. To ni ma dai abin ya ɗaure min kai, daga bari in shiga na fito kawai fa. To Allah shi kyauta, aniyar su ta bi su tunda babu abin da muka musu, a cewar Hajiya tana shirin tashi. Malika kam na laɓe jikin ƙofa tana jin duk abin da suke. Ganin Hajiya ta yo wajen ne yasa ta fita da gudu. Faɗin Hajiya ta shige da mugun gudu, dama an sa ta gyaran ɗakin SS Tafida. Ji ta yi ta yi karo da mutum. Da sauri ta ɗauko don ganin waye. Nur ta gani fuska a ɗaure. Matsawa ta yi baya tana yi haƙuri don Allah, wallahi ban san kina wurin ba. To dama yaushe zaki san ina wurin, tunda dama ke dabba ce mara hankali, ƙazama. Kallon Nur Malika ta yi rai a ɓace. Ke Nur, ki bar gani na cikin gidanku, kar ki nemi ki raina min hankali. Da kin san ni ko wace ce, da baki gaggawan faɗa min abin da yake faɗa ba. Kin san me ya kawo ni gidanku? To wallahi ki iya bakinki, dan ni ba irin 'yan aikin ku bace da za ku kalla ku take babu abin da ya muku zafi. Dariya Nur ta ƙyalƙyale da shi. Na san me ya kawo ki mana, me ya dama zai kawo ki da ya wuce baƙin talaucin da ke addabar ke da iyayenki. Dama tsiyar talaka kenan, ke ba kowa ba ki ringa nuna gadara da isa a gidan mutane. To wallahi mu ba za ki mana ba. Ran Malika ya yi matuƙar ɓaci da zancen Nur. A hasale ta ce, ai shi talaka da kike gani ba shi ya so ganin kanshi a hakan ba. Allah ne ya so ya gan shi haka, kuma haka zalika mai kuɗi. Kin ga ko Allah yana iya ƙwace abinsa a duk sanda ya so, kuma a lokacin da ya so, ya ba wanda ya ga dama. To ko kin ga mu da muke talakawa ba mu cire rai ba. Kuma abu na ƙarshe da zan sanar da ke shine ki bi duniya a sannu, ke mace ce kuma baki san wa zaki aura ba. Ta ja tsaki ta shige ɗakin Alhaji ta bar ta wurin a tsaye. Ran Malika a ɓace ta gama gyaran ɗakin, ta wanke toilet, ta yi mopping ta fito. Riƙe da towel ɗin da ta yi goge-goge, tafiya ta soma yi za ta koma faɗin su. Ji ta yi an kira sunanta da tsawa, Diana! Tsayawa ta yi ƙyam ba tare da ta juya ba. Ƙarasowa Nabiha ta yi ta sha gabanta. Je ki gyara min ɗaki, Ahlan bata nan, mom ta aike ta kuma bacci nake ji, ki yi sauri. Kallonta Malika ta yi sama da ƙasa sannan ta ce ba zan gyara ba, sai dai yau ki kwana a tsaye. In dai ni Diana ce zan gyara miki ɗaki. Kut! Wai ke me kike ɗaukar kanki ne? Dube ki fa, 'yar talakawa da ke. Kin ga aiki kika zo yi kuma dole ki yi, Nabiha ta faɗa. Murmushin yaƙe Malika ta yi, a baki ƙarya ba Nabiha, aiki na zo amma ba wa irin ku ba, wa'anda ba ku san darajar mutane ba, don wallahi da na muku aiki gara na mutu cikin talauci, aikin banza. In arziki kuke takama da shi, to ku je, duniya ce ta ishe ku riga da wando. Aiki ne dai ba zan taɓa muku ba har na bar gidan nan, saboda ba zaman ku nake ba. Kin ga ma tafiya ta dan tsayawa ta can baki da ke ba girma na ba ne. Ta ja tsaki ta fice. Tana fita Nabiha ta haye sama tana kuka. Ɗakin mom ta shiga ta samu mom na wa Nur faɗa. Faɗawa ta yi jikin mom ɗin tana kuka.
Cikin kulawa Mom ta fara tambayar ta me ya same ta. Nan ta kwashe labarin yadda suka yi da Malika ta faɗa. Kai, wai ku yaran nan me ke damun ku ne? Yanzu haka faɗan da nake wa Nur kenan. Ta fita harkar Diana amma ta ƙi ji. To ku sani ni fa ba zan kori Diana ba dan ta iya aiki. Idan kuma kuka sake ta bar gidan nan, to wallahi kun ji na rantse ba zan sake kawo 'yar aiki ba, kuma duk zan kori 'yan aikin ku, ku ci gaba da yi ku ji ko da daɗi. Kuma ku tashi ku bar min ɗaki tun da ba ku jin magana, Hajiya ta faɗa a hasale. Miƙewa suka yi a sukwane suka fita. Ɗakin su suka nufa, suna shiga Nabiha ta faɗa kan gado tana kuka. Ita ko Nur Rostin ciya ta jawo ta zauna tana wasa da yatsan hannunta. Ta fuskanci inda Nabiha ke kwance. Nabiha, Nur ta kira sunanta. Ɗago idonta ta yi da suka yi jazur ta sauke kan ‘yar uwar tata. Na'am sis. Kin ga gara mu fita harkar Diana tunda na ga kamar ta lashe zuciyar mom. Kin ga wallahi mom za ta iya aikata abin da ta furta. Kuma idan ta kore su ina za mu iya aikin gidan nan? Wallahi sis Nur ba zan yarda 'yar aiki ta ringa mana abin da ta ga dama ba. Wallahi bari Dad ya dawo sai na gaya masa. To ni dai ba zan faɗa ba, zan yi haƙuri, amma next ta sake yi min wallahi zan ɗauki mataki da kaina. Nur ta faɗi rai a ɓace. Nabiha ce ta ce ai wallahi yau sai ta san wa ta zaga, bari Dad ya dawo. To yanzu dai it is okay, mu je mu sami mom mu bata haƙuri, kin ga ranta ya ɓaci. Nur ta faɗa tana shirin tashi. Nabiha ta ce ni babu inda za ni, ba ita ce ta ce mu bar mata ɗaki ba, to wallahi ba zan sake shiga ɗakin ta ba tunda ta tsane mu, ba ta son mu. Kai Nabiha, mai yayi zafi haka? Kar fa ki manta uwarki ce. To shikenan. To don uwata ce sai ta ringa fifita wata banza akan mu? Ai wallahi yau duk abin da ake min sai na gaya wa Dad. Ni dai ba ruwana, kin ga ma tafiya ta. Next day, Dad ne ke kwalawa mom kira daga falo. Da sauri ta bar abin da take ta zo falon. Ta same shi da shi da Kausar da Nabiha zaune. Na'am, daɗin Kausar, ka yi haƙuri kana kira na ban zo da wuri ba. Na shiga toilet ne. Fuskar shi a ɗaure ya ce, me Nabiha ta miki? Kin bi kin sa min yara a gaba akan 'yan aiki? Talakawan banza da wofi, me za a yi da talaka, dama ai bauta shine daidai da su. Haba daɗin Kausar, ya za ka ringa biye wa yaranka? Cewar mom. A'a dakata, ni fa duk neman da nake akan yarana nake yi, so bana son abin da zai bata musu rai. Ran mom a ɓace ta kalli su Nabiha. Ku tashi ku ba mu guri, ana magana kun kasa kunne kuna ji. Tashi suka yi suka fita. Mai da kallonta ta kan Dad, please Alhaji, idan zaka min faɗa ka daina min a gaban yarana. To ni ma ki daina ɓata ma yarana rai akan 'yan aikinki. Idan kuma suka sake kawo min ƙara zan kori wanda ta yi musu. Kallon shi ta da mamaki ta ce to ka yi haƙuri daɗin Kausar. Murmushi ya oke to na haƙura. Ina so ki tura wata daga 'yan aiki su je guest house ɗina a gyara min. Tam, bara na sa Diana da Alam su je. Kiran su mom ta sanar da su. Wani shi'umin murmushi Malika ta saki, dama abin da take so kenan. Ɗakin ta ta shiga ta ɗauko wata jaka da teddy a ciki ta sa a hijabinta ta fita da shi. Direba ne ya kai su tun ƙarfe 11 suka tafi. Ba su suka gama aikin ba sai ƙarfe 2 na rana. Fitowa suka za su koma, Alam ta ce Diana kin bar teddy ɗin kan TV fa. Bai shi kawai na Kausar ne, idan sun zo ta ɗauka abinta. Na gaji ba zan iya komawa ciki ba. Sun zo daidai ƙofar fita suka haɗu da su SS tafi da suna shirin shiga. Matsawa gefe suka yi suka ba su wuri sai da suka gama shigowa. Malika ko sai satan kallon shi take, dama ba taɓa ganin shi ba tun da ta zo gida. Sai da suka gama shiga sannan su kuma suka fita. Cikin falon suka shiga suka zauna suna tattaunawa akan batun siyasa. Phone ɗin shi ne yayi ringing, da sauri ya ɗaga. Ji ne ya ce okay bara na turo PA ɗina ya zo ya same ka. Sai ya kashe. Wani soja ya kalla a kusa da shi ya ce ya je ya kira PA ɗinsa a waje. Haka ko aka fita yayi da niyyar kiran shi daidai lokacin shi kuma Prof Isa ya danno motar shi da zumar shiga gidan. Duba shi sojan ya bai gan shi ba. Juyawa ya don ya koma ciki ya sanar da Alhaji bai gan shi ba. Shigar shi ke da wuya suka ji karar harbe-harbe. Zumbur suka miƙe gaba ɗayansu za su fita su ga ko lafiya. Ɗaya daga cikin abokansa ne ya tsaida shi akan kar ya fita, su kuma suka fice. Suna fita suka tarar da Prof Isa kwance cikin jini yana nishi sama-sama. Cikin gaggawa suka ɗauke shi zuwa asibiti, su kuma sojojin suka bi wanda ya yi harbin da gudu amma ba su yi nasarar kama shi ba. Daidai ana cikin tashin hankalin ne sai ga PA ya shigo yana nishi kamar wanda ya yi wani aikin wahala. Kallon shi Alhaji ya cikin ɓacin rai ya ce kai kuma meye haka? Wallahi Alhaji na dawo daga wurin cin abinci ne sai na ga sojojin gidan nan suna bin wani, shine na taya su. Ok yanzu kun kama shi? Cikin fargaba Alhaji ya yi maganar. Girgiza kai PA ɗin ya yi alamar a'a. Haɗa hannayen shi wuri ɗaya Alhaji ya ce shit. Yana wata irin nishi. To wai ni waye wannan ne? Duk yanda aka bibiya ta yake so ya ga bayana. PA ɗin ne ya katse shi da cewa amma Alhaji kamar ba namiji ba ne. Kamar mace ne, ni dai a yanda na ga gudun. Kai anya mace ce kuwa, kamar fa namiji ne, mace ba za ta iya ba. Wayar shi ya ciro daga aljihu ya dial number police ya sanar da shi abin da ake ciki. Mai gadi ne ya ɗauko ruwa zai wanke gurin jinin Prof Isa, ya zo zai zuba ruwan a gurin kawai ya ga wata fefa an yi rubutu da jan biro.
Ɗauka yayi da har zai yasar tun da ba karatu ya iya ba, sai kuma ya fasa. Ya miƙa wasu Alhaji takardar da sauri. SS Tafida ya sa hannu ya karɓa ya fara karantawa. SS Tafida, idan ina raye ban mutu ba sai na ga bayan ka wallahi, sai na kashe ka, kuma wallahi ba zan taɓa bari ka ci zaɓe ba. Don samun irin ku a matsayin shugabanni hatsari ne babba. Wannan kaɗan ka fara gani daga aikin MK. Gumi ne ya fara keto mai, bai san sanda ya cire hular da ke kanshi ba. Komawa ciki yayi ran shi a ɓace tare da tunanin waye wannan ke ta bibiyar rayuwarsa. 5:20 na yamma. SS Tafida ya dawo daga guest house ya tarar da Momi zaune kan sofa tana karanta jarida. Kausar na gefenta tana shan apple. Ƙarasowa ya zauna, kallon shi Hajiya ta yi ta ce, "Alhaji, ya na ganka haka kamar kana cikin damuwa? Ko wani abin ne ya faru?" Girgiza kai ya fara yi yana sharar gumi kamar ba AC a ɗakin. "Wallahi Momin Kausar, kisa aka yi yau a guest house ɗina." Zaro ido Hajiya ta yi waje tare da faɗin, "Subhanallah, wa kuma aka kashe, Alhaji?" "Wallahi Prof Isa aka harba ɗazu. Alhaji Kasim ya kira yake sanar da ni ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. To Allah ya ji ƙanshi da rahama, amma wai waye yake maka wannan aika-aikan ne haka? Wa ko zai min da ya wuce maƙiyana?" Alhaji ya faɗa yana shirin cire babbar rigar da ke jikin shi. "To Allah shi kyauta," cewar Mom. 2 weeks later. Alhaji ne zaune cikin ɗakin shi yana duba wasu muhimman takardunsa. Wayar shi ne ta fara ƙara. Duba wayan yayi ya ga an rubuta Alhaji Rufai. Zaro ido yayi waje ya ce, "To me kuma zan yi wa president?" Ya fara tambayar kanshi. Ɗaukar wayan yayi, daga ɓangaren Alhaji Rufa'i ne, ya ce, "Hello Alhaji Tafida." "Hello Alhaji Rufa'i, afternoon, ya aiki?" "Alhamdulillah, komai lafiya. Dama so nake gobe mu haɗu a Hilton. Akwai meeting da nake so mu yi." "Ok, Allah ya kai mu da rai da lafiya." Ya kashe wayar. Malika kuwa na zaune a ɗaki tana kallon duk abin da SS Tafida ke yi a laptop ɗinta. Tashi ta yi ta buɗe wardrobe ɗinta, ta ɗauko wani ɗan ƙaramin box, ta dawo ta zauna. Rufe system ɗin ta yi ta ajiye shi a gefe. Buɗe box ɗin ta yi ta ɗauko wani ɗan ƙaramin takalma na yara ta fara shafawa tana hawaye. Ta fara tunano abin da ya daɗe yana damunta a zuciya. "Sis, I love you. Kin zame min komai a rayuwata." "Me too, my little sis," ta faɗa tana shafa gashinta. Kwance suke kan tangamemen gadonsu suna bacci, ƙanwar ta miƙe a razane tana ihu. Miƙewa yayar ta yi da sauri, "Sis, ya aka yi? Me ya same ki?" Cikin kulawa take tambayar ta. Share hawayen da ke zuba a idonta ta yi tare da cewa, "Sis, na yi mafarki wai kin gudu. Kin bar ni." Murmushi yayar tata ta yi, "Haba my sis, ya za a yi na tafi na barki duk son da nake miki? Ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke har tsawon rayuwata, kin ji?" Kuka Malika ta fashe da shi tana, "Sis, I love you, real love you." Kuka take shashsheka sosai kamar ranta zai fita. Haka ta yi ta yi har bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari. Yau ya kama Monday, SS Tafida ne ya fito a gaggauce cikin shirin zuwa ofis. Zai fita Hajiya ce ta tsaida shi da cewa, "Alhaji, ina zaka je haka kake wannan uban sauri, ko karyawa baka yi ba?" "Momin Kausar, na makara da yawa. Kina gani har 9:30 ta yi, kuma ina da meeting da president ne, gashi 9 daidai muka yi za a haɗu. Bari kawai idan na je can na nemi wani abu na je." Fita ya cikin sauri ya nufi wurin motarsa ƙirar Benz, ya buɗe gidan baya ya shiga. Direba ya ja suka tafi. PA ɗinsa kuma da sauran sojoji suka biyo bayansa a wata motar daban. Ba su tsaya ko ina ba sai babban hotel ɗin da ke garin Abuja, wato Hilton. Cikin sauri ya fita daga mota ya shiga har yana ɗan tuntuɓe. Tsabar sauri yana shiga ya samu duk sun zauna, shi kaɗai ake jira. Zama ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya, sannan daga bisani ya ce, "Afwan Alhaji Sammani, wallahi na yi ƙoƙarin zuwa da wuri to sai aka samu matsala." Murmushi Alhaji Sammani ya yi, "Babu komai Alhaji Tafida. Ai Alhaji Rufa'in ma bai samu damar zuwa ba, shine ya ce na zo. A gurguje bari mu yi abin da ya kawo mu. Dan yau ina so na je Kano fadar mai martaba, muna da meeting da shi." "To Alhaji Tafida, a zahirin gaskiya na ga siyasar ka tana rawa. Idan baka yi wasa ba Abubakar Giwa shi zai lashe kujera, kuma ni na fi so ka ci. Amma mun fara jin jita-jita a gari, mutane na cewa wai kai ɗan secret society ne. So shi ne muke so mu ji, shin da gaske ne?" Murmushi SS Tafida ya yi irin na 'yan duniya ya ce, "Haba Alhaji Sammani, kai fa ka fi kowa sanin halina da kuma ni waye. Ka san bana yankewa mutum hukunci haka sidda, kuma ma sabida butulci irin nawa na rasa wanda zan kashe sai abokan siyasa ta tun ina a matsayin sanato. Ni na san me min wannan aika-aikan kawai. Inda zan gan shi shine ban sani ba, kuma ban san me na yi masa yake min hakan ba." "To fa babban magana, yanzu dama ka san shi kai shiru baka sanar da mu an ci ubansa ba?" "A'a fa, sunan da yake amfani da shi idan yayi kisan na sani, wai shi MK." Zaro ido waje Dr. Ojin yayi, mataimakin shugaban ƙasa na da. "MK fa ka ce Alhaji Tafida? Aiko ni ma ya turo min da leta wai na shirya."
To fa babban magana, ka ce abin ba ni kaɗai ya shafa ba, don har Ambassador Binta an turowa. SS Tafi da ya faɗa yana share gumi. Alhaji Sammani ne ya ce, to shi kuwa waye haka kuma me kuka yi masa yake bibiyar rayuwarku? Wallahi ni kaina na kan kaina tambaya amma na kasa samun amsa, SS Tafi da ya faɗa. Dr. Ojin ne ya ce, ni ma dai ina yin irin wannan tunaninka Tafi da, amma sai nake tunanin ko abin da hararan shi SS Tafi da yayi ba shiri yayi shiru. Alhaji Sammani ne ya ce, Dr. Ojin, ya aka kai shiru kana tunanin abin da me? Shikenan kawai, na manta me zan ce. Just forgot it, cewar Ojo. Okay to, ta ya zan fara warware matsalolin nan? Ta wani hanya za mu bi? SS Tafi da ne ya yi gyaran murya, to ni dai a gani na shine mu samu Ambassador Binta, ita kaɗai za ta iya warware mana wasu daga ciki. To idan hakan shine mafita, ai sai ka mata bayanin komai, Alhaji Sammani ya faɗi. Mum cikin sauri ta shigo ɗakin Nur, ta same ta kwance kan gado tana chat. Ƙarasawa ta ta miƙa mata key ɗin ɗakinta da na daɗin su. Ungo, zan fita kuma ba zan dawo da wuri ba. Idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.